Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Danna subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku a cikin shirin namu, wato na Jinin Maciji. Mu ci gaba da saurare lafiya. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata, na tsaya ne inda nake baku labari. Inda na dage ƙarfi na iya ƙarfi zan buga ƙwaryar wannan ƙarfen. Ɗaga hannuna ke da wuya sai ga Jinin Maciji ya shigo, wato Alhaji Ɗahiru ya buɗe ƙofa ya shigo cikin ɗakin ya same ni. Yana shigowa sai ya kama wata dariya. Bayan ya yi dariyar yana rufe bakinsa sai ya ce da ni,
Yau da kai da wadda ta aiko ka, sai kwananku ya ƙare.
Ina buɗe baki sai na ce masa, "Baka isa ba, ka yi kaɗan," cikin ƙarfin zuciya. Allah ne kaɗai yake da ikon haka, ba kai ba. Nan take sai na zaro bindigata ina ƙoƙarin harbinsa. Cire bindigar ke da wahala sai ɗaga hannuwansa, yana ɗaga tafin hannunsa sai wani farin haske ya fito daga cikin hannunsa. A yanda ya nufo ni sai na ji kamar wutan NEPA ta kama ni. Nan take bindigar ta faɗi. Ba tare da wani ɓata lokaci ba sai na ji ƙafafuwana sun kasa ɗauka na. Ni ma sai na faɗi ƙasa. Duk wannan abubuwan da suke faruwa ya taɓa jikin Ummu Kulsum. A wannan lokaci tana can a cikin ɗakinta, tana ta zagaye-zagaye, ranta ya ɓaci sakamakon rashin dawowata. Tana ji ne a jikinta cewa wani abu yana faruwa da ni. Fuskar Ummu Kulsum cike take da damuwa, zagaye take ta yi a cikin ɗakin. Jim kaɗan sai agogon hannun Ummu Kulsum ya fara kama da wuta yana ƙonewa. Amma abin mamaki hannunta bai kama ba. Ummu Kulsum ta kalla agogon hannunta cikin mamaki, da kanta sai ta fara magana, tana cewa, "Tabbas wani abu na shirin faruwa da Sajid, lallai ya kamata in je gurinsa." Ba tare da wani ɓata lokaci ba, bayan ta gama wannan maganar, nan take sai ta ɓace daga wurin. Ina kwance ban san halin da nake ciki ba. Alhaji Ɗahiru yana ƙoƙarin ƙara tura min wani haske mai kama da wuta, sai kawai na ji guguwa a cikin ɗakin. Sai na ga Ummu Kulsum ta fito ta bango. Tana zuwa ta buɗe hannayenta, nan take ta tura Alhaji Ɗahiru wani haske, yayin da ya kama shi ya ringa rawa kamar wutan NEPA ta ja shi, nan take sai ya faɗi. Alhaji Ɗahiru ya fara magana kamar haka, inda yake cewa,
Dama na san ke ce, ba wanda zai mun wannan abun in ba ke ba, domin na san jinin maciji ya yi tasiri a jikinki sosai.
Sai ya ci gaba da ce mata,
Amma ki sani, ba a juya mun baya a zauna lafiya.
Yana gama faɗin haka sai ya sake tura mata wani haske, yadda ta sa hannunta ta tare. Ummu Kulsum ta sha wahala yayin tare wannan hasken, domin da ƙyar ta tare shi. Hasken har sai da ya kai Ummu Kulsum ƙasa ta faɗi wanwar tamkar ta mutu. Yana yin haka sai ya je ya ɗauki wannan ƙarfen nasa, ya taho kaina, nan take ya ƙwala min ƙarfen a kaina. Ganin ya ƙwala min ƙarfen nan, Ummu Kulsum sai ta sa ihu. Ƙarar ihun da Ummu Kulsum ta yi shi ne ya dawo da ni hayyacina, ina gani sama-sama.
Da Ummu Kulsum ta taho tana ta kuka, sai ta zo gabana, ta durƙusa. Durƙusawa take da wuya sai Alhaji Ɗahiru ya biyo bayanta, riƙe da wannan ƙarfen yana ƙoƙarin ƙwala mata. A inda na yi wa Ummu Kulsum inkiya, sai Ummu Kulsum ta ɗaga da sauri, hannunta da ƙyar guda ɗaya. Sai ta sake tura masa wata hasken wuta a fuskar shi, yayin da Alhaji Ɗahiru jinin maciji ya sake faɗuwa a wurin. Nan take sai Ummu Kulsum ta ɗauki ƙarfen nan, ta nufi jikin bango wurin ƙwaryar da aka turo ni in fasa. Kafin isa ta gurin sai wata guguwa ta turnike a wurin. Ƙara muke ji da wata iriyar dariya. Nan da nan kafin wani lokaci ɗakin sai ya yi duhu. Jim kaɗan bayan duhun ya washe sai muka nemi ƙwaryar nan muka rasa. A inda Alhaji Ɗahiru ya miƙe ya sake tasawa da ƙyar, inda ya dunkula hannunsa yake ta ƙoƙarin ya sake turo mana wani haske, ni da Ummu Kulsum. Daga nan haka nan take sai na fara karanta wasu ayoyi a cikin Suratul Baƙara. Faruwar hakan ke da wuya sai Alhaji ya fara wata ƙara yana cewa,
Kar mu haka da kai yaro, ka yi haƙuri, don Allah kar ka kashe ni. Kar mu haka da kai, ka yi min haƙuri kar ka kashe ni.
Ganin na fara samun nasara, ni kuwa na ƙara dagewa da karatun. Har sai da Alhaji Ɗahiru ya faɗi ƙasa, ya galabaita wanwar tamkar ya mutu. Jim kaɗan da faruwar hakan sai wata guguwa ta ƙara turnuƙewa. A nan ne ƙwaryar ta sake bayyana a karo na biyu. Ta bayyana ne a jikin bango inda take ajiye. Na cire bindigar ne da zummar in harbe ta. Ina cire bindiga ta sai na ga ƙwaryar ta tashi sama. Ita ba a sama ba, ita ba a ƙasa ba. Haka ne ta neman ta, har na samu nasara na harbi ƙwaryar ta fashe. Tana fashewa, Alhaji Ɗahiru ya kama da wuta, ya faɗi ƙasa, wanwar. Gefen jikinsa ya ƙone, amma wani abin mamaki shine ni ban harbe shi ba, amma bayan ya faɗi, sai na gan shi a cikin jini, sannan kuma na ga huda ta alamun harbin bindiga guda biyu a jikinsa. Can bayan wani ɗan lokaci sai na ji hayaniya a sama. Daga baya sai na ankara cewa hayaniyar mutane ce a ƙasa. Ashe harbin da na yi shi ne ɗauki hankalin al'ummar da suke cikin hotel ɗin. Matsawa na yi kusa da Ummu Kulsum ina cewa, "Ummi, akwai matsala." Cikin rawar murya ina yi kamar zan yi kuka. Na ce mata, "Ummi, na yi harbi kuma mutane sun ankara da harbin da ne. Gashi suna ƙoƙarin shigowa nan. Ummi, ya za mu yi kenan?" Jim kaɗan kafin haka wata murya na ji tana tashi mai wani irin sauti da wata dariya ana ce min,
Dama na daɗe ina neman wannan ranar. Hakika yau Alhaji Ɗahiru ƙarshen ka ya zo, kwananka ya ƙare. Tabbas yanzu ni ne zan ci gaba da sarrafa wannan halwa tamu ta jinin maciji. Na ji daɗin abin da ya faru da kai. Kai kuma yaro ina yi maka fatan alkhairi. Da fatan za ka zo mu tafiya tare da kai.
Tsoro ya kama ni sosai. Ummu Kulsum tana ta jujjuya idanunta. Ba tare da ɓata lokaci ba sai wani mutum ya bayyana a wurin. Yana zuwa sai ya nufi gurin da Ummu Kulsum take. Kansa tsaye ya je ɗora hannuwansa akan kafaɗa Ummu Kulsum. Kafin wani lokaci sai na ga sun ɓace gaba ɗayansu. Hakan ya saya na tsaya ina ta tambayar kaina. Shin yau wace irin aƙiba ce na faɗa? Ina cikin wani tunani maganar wani ɗan sanda ce ta katse min hanzari, yayin da na ga ya nuna ni da bindiga yana ce min, "You are under arrest." Nan da nan na ɗaga hannuwana, ɗayansu ya zo ya makala min ankwa, suka tasa ƙiyata na wuce ta gefen gawar Alhaji Ɗahiru. Ba su zame da ni ko ina ba sai cikin motarsu. To jama'a, a nan za mu dakata sai Allah ya kai mu mako na gaba. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Shirin Jinin Maciji dai zai riƙa zo muku ne a kowace ranar Juma'a. Shirin Taskar Arziki kuma zai ke zo muku a kowace ranar Laraba. A yanda shirin Mu Koyi Sarrafa Hoto zai ke zo muku a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10. Ina fatan za ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Mun gode.